أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasin sharhin Alfiyatul Iraqi a wannan multaka tullabul ilm. Yau da izinin Allah za mu ci gaba da babi na gaba cikin wannan hukunce hukunce. Yau za mu ci gaba da mu'allaqat fi sahihaini. Mu'allaqat fi sahihaini. Malai kawo baiti yake cewa: wa qata bi sihhatin lima qad asnada kaza lahu wa qila zannan walada muhaqqiqihim qad azahu an-Nawawi wa fi sahihi ba'd shay'in qad ruwiya mudha'afun wa lahu mudha'afan wa lahuma bila sanad ashiya'an fa in yujzam aw warad mumarridan fala walakin yush'iru بصحة الأصل له كيذكر، وإن يكن أول إسناد حذف مع صيغة الجزم فتعليق عرف. Haka ne abiyat din kenan. Malaka cewa waqta bi sihhatin lima qad asnada, kai ma hukuncin hadisin da ka samu da inganci. Waqta bi siha, kai ma hadisin da ka samu da inganci, lima qad asnada, abinda suka jingina. Asnada nan suwa kenan? Bukhari da Muslim. Asnada kenan alifin tasniya ne. Mun gane? Hadisin da ka samu cikin littafin Bukhari, abinda suka sa mishi isnadi ingantacce, to ka sa mishi inganci. Mun gane? Kazalahu, wannan kazalahu haka ya ce shiwa Imamu Ibn Salah. Kaza lahu haka ya ce Ibn Salah. Kenan mun ce damiri in ya zo na mutum ɗaya, Ibn Salah. Kaza lahu wa qila zannan. To wani kaulin kuma an ce ala wajhi zannan ne, ba qat'an ba ne ba. Kenan ba wajhi umum ba ne ba, kai tsaye ba ne ba, a'a, galabatu zan. Da hadisin da ke cikin Bukhari, Muslim, ku ce mushi sahihi, amma ba qat'an ba ne ba. Mun fahimta? Wala dai muhaqqiqihim, game da masu bincike na littafi, qad azahu Nawawi, sun ce Nawawi ne ya faɗi wannan magana. Azahu Nawawi, wannan magana ta cewa ba kai tsaye ba ne ba. Muhaqqiquna sun ce an jingina maganar ne gawa Imam Nawawi. Wa fi sahihi, cikin littafin inganci Sahih Bukhari da Muslim, ba'd shay'in qad ruwi, akwai wasu abubuwa waɗanda aka rawaito. Ba'du shay'in qad ruwi, akwai wasu abubuwa da aka rawaito mudha'af, da'ifai ne. Mun gane? Walahuma, su ɗin guda biyu, bila sanad, suna jingina shi ba tare da isnadi ba. Akwai hadisan da aka rawaito da'ifai ne saboda sun sa su ba tare da isnadi ba. Ashiya'an, an samu wasu wanda sun jingina su wasu abubuwa ba tare da isnadi ba. Fa in yujizm aw warad, idan aka yi mishi jazm ko aw warad mumarridan, ko kuma in ya zo da sigar jazm, aw warada mumarridan, ko ya zo da sigatul tamrid, fala. To yanzu baka mishi ingancin ne, baka mai hukunci na farko. Mun gane? Walakin yush'iru, sai dai ana tunanin, ana jin cewa bi sihatil asli lahu, in aka bincika asalin hadisin ana tunanin cewa ingantacce ne. Nan wurin sun wasu abubuwa sun sa su tare da ba tare da isnani ba, da haka malamai suka raunana shi in sun zo da sigata jazm aw tamrid, amma ana sa ran cewa asalin hadisin an bincika zai zo da me inganci. Ka yuzkaru, Kama a ce yuzkar, kama a faɗa a ce yuzkar, an faɗa. Wa in yakun awwal isnadin huzif, in ya zanto farkon isnadi ne aka goge, ma'a sigatul jazmi, tare da siga ta jazm, fa ta'liqun urif, to ana ce mishi me? Mu'allaq. Ta'liq ma'ana mu'allaq. Mun gane? Za mu maimaita fassara. Ina kowa duba littafin shi, in akwai tambaya ga kalmar da mutum bai gane ba ya tambaya. Waqta bi sihhatin lima qad asnada, kayima hadisin da ka samu cikin Sahih Bukhari ka mashi hukunci da me? Da inganci. Lima warada asnada, lima qad asnada, akan abin da suka samu shi isnadi. Hadisin da kaje ka same shi cikin Sahih Bukhari yana da isnadin shi ko Sahih Muslim, me za ka mai? Eh, hukuncin inganci malam ke cewa. Kenan duk hadisin da ka samu cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim sun samu shi isnadin shi, kuma isnadin ne mutasil, to me zaka ce mishi? Malam ke cewa kamar hukuncin inganci. Mun gane? Kazalahu, haka malam ya faɗa. Wani malam? Ibn Salah. Ai malam ya ce in dai ka ji damiri na mutum ɗaya kawai Ibn Salah yake ne. Kazalahu, haka ya ce shi Ibn Salah. Wakila zannan, sai wata magana daban an ce cewa ba ƙata'an ba ne ba. Nan ya ce waƙaɓa, ka yanke hukunci kai tsaye. To wata magana an ce ba ƙata'an ba ne ba, menene? Zannan ne kenan, ba kai tsaye ba ne ba. Mun gane? Wala dai muhaqqiqihim, game da masu bincike masu ilimin hadisi, qad azahu Nawawi, sun ce wannan magana ta wace ce? Imam Nawawi. Qad azahu Nawawi, azahu me ma'ana azahu? An jingina ga Imam Nawawi. Kenan su masu bincike masu ilimin sun jingina magana gawa Imam Nawawi. Wa fi sahihi, cikin sahihi da an ce as-sahih Bukhari, ba'da shay'in qad ruya, akwai wasu abubuwa wanda aka rawaito cikin Sahihul Bukhari. As-sahih Bukhari ake ne. Akwai ba'da shay'in qad ruwi, an rawaito su mudha'af, kenan da da'ifai ne. Mun gane? Walahuma su biyin, lahuma su biyin dawa Bukhari da Muslim, in an same su an ka ce bila sanad, suna da hadisan da suka rawaito. Walahuma bila sanad ashiya, akwai wasu abubuwa wanda wasu hadisan da suke jerowa babu isnadi. Kenan nan wurin an gama hukuncin cewa in ka samu hadisi da isnadin shi kamar hukuncin sahihi, amma Imam Nawawi ya ce a'a, ba kai tsaye ba ne ba. Mun gane? Sannan cikin Sahih Bukhari an rawaito wasu hadisai wanda da'ifai ne, saboda me? Suna jingina hadisan babu isnadi. Fa in yujzam, idan hadisan an musu jazm, za mu zo gaban mu ne jazm. Aw warada mumarridan, ko ya zo mumarrid, ma'ana bisigata tamrid, fala. Yanzu me yake kenan? Ba inganci ba, ba ka mashi inganci, ba ka ce sahihi ne. Mun gane? Walakin yash'uru bi sihhati al-asli lahu, amma ana sa ran cewa asalin hadisin ingantacce ne, asalin hadisin aka bincika wani wurin. Amma nan Bukhari ya kawo shi da siga ta ta'liq, nan dai an ce da ifi ne, amma tana yawa bincike asalin hadisi a same shi ingantacce. Mun fahimta? Ka yuzkar, kama a ce yuzkar. Wa in yakun awwal isnadin huzif, idan ya zanto farkon isnadi ne aka goge. Wa in yakun awwal isnadin huzif, in ya zanto farkon isnadi aka goge ma'a sigatil jazmi, tare da sigatil jazm, fa ta'liqun urif, ana ce mishi me? Mu'allaq. Mun gane? Akwai kalmar da ba gane ba ciki?
Sai dai gizo mai da
To yanzu za mu tattauna kan cikin hadisan Sahih Bukhari akwai wanda ke zuwa da siga wanda babu isnadi, shi ake ce mu'allaq. Mu'allaq kamar yadda muka sani, mun yi ta'arifin shi lokacin da muke me yake da suna mustalah. Kenan mu'allaq shine malamin da ke da littafi bai faɗin malamin da ya koya mai ko malamin malamin shi har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar Imam Bukhari kawai ce Abi Huraira ya ce. Mun gane? Kaga ya goge wajen malami nawa? Malamin ka baka faɗe shi ba. Sannan malamin kenan a goge isnadi daga harkon ina? Da harkon magana, harkon mai littafi, shi ake ce mu'allaq. Mun fahimta? To malaka cewa cikin Sahih Bukhari da Muslim akwai mu'allaqat. Cikin Sahih Bukhari da Muslim akwai mu'allaqat. To za mu farawa da Sahih Bukhari. Sahih Bukhari akwai hadisai mu'allaq. Malamai ke cewa adadin hadisan da ke cikin Sahih Bukhari mu'allaq 1341. Hadisan da ke da siga ta mu'allaq 1341. Mun gane cikin Sahih Bukhari. Sai kuma cikin Sahih Muslim ɗa 14 ne kaɗai. Imam Ibn Salah ya ce a 12 ma ne kawai. Ibn Salah ya ce ɗa 12 ne. Wasu malamai suka ce ɗa 14 ne. Wannan Sahih Muslim kenan. Wannan Sahih Bukhari. Mu'allaqat da ke cikin Sahih Bukhari 1300 da wani abu. Cikin Muslim 414. Mun fahimta? Amma malamai ke cewa wannan adadin na Bukhari gaba ɗayansu cikin littafin in ka bincika akwai inda ya zo da su da isnadinsu. Ba sai ya maimaita ba. Kawai nan in ya zo, saboda sulubin shi shi yana maimaita hadisi. Amma Muslim bai maimaita hadisi. Misali in ya kawo hadisi innamal a'malu binniyat, ɓangaren niyya. To nan gaba ko wata mas'ala tana da alaka da niyya, shi Muslim bai maimaita wani hadisi ya kawo innamal a'malu binniyat. Mun gane? Amma shi Bukhari sai ya ƙara maido hadisin. Mun gane da hadisin? Mun gane da abin yake? Yau in ya za mai dawa wani lokacin ba sai ya kawo isnadi ba, tunda can in kana so ka koma can asalin hadisin akwai shi da isnadin shi. To nan malamai ke cewa ya yi me? Ya sa su tausilin su cikin littafin shi duka gaba ɗayan, sai 160 kawai akai saura wanda bai yi ba cikin littafin shi Bukhari. Ko mu gane ba? Ma'ana
Cikin 1340.
Eh, in ka bincika cikin littafi akwai inda ya zo da su da isnadin su. Tunda yanzu nan adadin me ake magana nan? Mu'allaq, adadin mu'allaq. Kawai ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce qala Abi Huraira ko qala kaza, ba tare da ya ce haddasana, haddasana, haddasana. Rishin faɗa haddasana ɗin nan illa ce ga littafin shi. Mun fahimta? To hadisan da ya kawo su da wannan bai ce haddasana haddasana ba 1341. To amma in aka bincika hadisin, kowane hadisi cikin su aka bincika cikin littafin akwai inda ya kawo su da isnadin su, sai 160 kaɗai bai kawo su ba. Mun fahimta? To Imam Muslim shi kuma ɗa 14, saboda me? Shi bai maimaita hadisi. Mun gane? To baya maimaita hadisi, malamai ke cewa akwai inda kuma ya kawo ya wasala su gaba ɗayan su. Kenan a taƙaice hadisan da ke cikin Sahih Muslim mu'allaka guda 14 ne, kuma ya kawo su da isnadin su wani wurin. Mun fahimta? Duk ke ba ya maimaitawa, amma ina ya kawo su? Tunda shi cikin littafin shi ba ya maimaitawa, ina ya kawo su? Cikin wani littafin daban. Mun fahimta? Kenan suna hardace hadisai da dama, wani lokaci su rubuta su cikin littafi da isnadin shi, wani lokacin kuma kaga babu isnadi. Mun fahimta? Kamar Bukhari ba littafi ɗaya ke gare shi ba, Sahih Bukhari kaɗai ke gare ba, amma shi ya shahara. To za ka gana nan cikin littafin shi akwai hadisan da ya, tunda yana maimaita wani wurin ya maimaita, to akwai inda kuma hadisi ingantacce ne kuma Bukhari ya rawaito shi amma baya cikin Sahih Bukhari, sai ka tsince shi cikin Adabul Mufrad, dina Bukhari ne. Mun fahimta? To kenan Imam Muslim ya wasalar da su. Kenan ɓangaren Muslim ba mu da matsala, yana da guda 14 kuma ya kawo su da isnadin su wani wuri. Kenan ba mu da matsala nan. Matsala sai wurin Bukhari, ɗa 16 nan, ɗa 160. Wancan kaga su ma duk mun warke, wanda ya wasala su a wani wuri babu matsala. Mun gane? Yanzu matsalar mu wurin wannan 160. Akwai littafi wanda Ibn Hajar ya rubuta, At-Taghliq wa Ta'liq. At-Taghliq wa Ta'liq. Wannan littafin duka Ibn Hajar yayi bayani wannan hadisin Bukhari ya kawo shi da ta'liqi, amma kuma ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ibn Hajar al-Asqalani ka kenan ya warware matsalai. Mun fahimta? Sai ce hadisan da bai wasala su ba sun kaskashi biyu. Mun gane? Kaso na farko ya zo da sigatu jazm, na uku ya zo da, na biyu ya zo da sigatu tamrid. Tamrid. Mun fahimta? Hadisan da bai wasala su ba, yanzu nan mun san adadin su, amma saura da ya wasala saura 160. Wanda bai wasala su din ba da nawa ne? 160. To wasu sun zo da sigatu jazm, wasu sun zo da sigatu tamrid. Mun gane? Ibn Hajar ya ce wayannan da suka zo da sigatu jazm sun kasu kashi uku. Wanda suka zo da sigatu jazm sun kasu kashi uku. Kaso na farko hadisai ne sahihai. Mun gane? Kaso na farko. Yanzu menene jazm, menene tamrid, kawai mu shiga gaba. Jazm shine Imam al-Bukhari ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siffa ta qala ko zakara ko rawa. Mun fahimta? Misali a ce qala, zakara, wannan shine shiga ta jazm. Wannan tamriduha qila, zukira. Mun gane? Qila an ce, waye ce? Kaga akwai alama matsala. Amma ƙala da ya ce annabi ya ce, ko ya ce Abu Huraira ya ce, yana da yaƙini, shine yana da tabbas, shine jazm. Mun fahimta? Yana da yaƙini. Ko zakara. Mun fahimta? Amma ƙila da zukira akwai alamar tambaya ciki. To shine malam ke cewa wanda suka zo da siga ta ƙila, za mu ganin cewa cikin ilimin mustalah mun yi bayani cewa da hadisan da ke cikin sahihain in sun da siga ta jazm, kawai ka masa hukuncin sahihi. Mun fahimta? Idan suka zo tamrid, ka musu hukuncin da'ifi ne, da'ifai ne. To wannan ba ƙofa buɗe ba ne ba. Can lokacin da muke mabadi na mustalah hadis, bakin wanda ke farkon koyo, za a gaya maka cewa wannan sahihi ne ko wannan da'ifi ne. To amma kai nisa cikin ilimin, to za a bambanta maka. Mun fahimta? Wanda suka dosi ya jazm, akwai wanda sahihai ne, akwai wanda hadisai ne hasan, akwai wanda kuma hasan li zatihi, akwai wanda hasan ne li gairihi. Wannan da siga ta jazm, sahihi karɓaɓɓe ne, haka ne? Hasan li zatihi karɓaɓɓe ne. Hasan li gairihi shine ake da maganganu kan shi ma, a ƙarshe dai karɓaɓɓe ne. Mun fahimta? Wani hadisi ne hasan li gairihi? Hadisin da asalin shi da'ifi ne, amma yana da shawahid wanda suka kama mai irin wannan ma'anai. To kaga a tattara su gaba ɗaya, sai zanto sun zanto ingantacce, ana iya aiki da shi. Mun fahimta? Kenan hadisan da ke da siga ta shi sun in ma zanto sahihai ko hasan li zati hauli gari. Wannan Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin shi At-Taghliq wa Ta'liq. To sai wanda ke cikin tamridi, su kuma ya ce sun kashi kashi biyu. Na farko ya ce suna da matsayin hasan kawai, hasan kaɗai, ba a ce li zatihi ba li gairihi, kawai ya dace hasan kaɗai. Na biyu ya ce fa da ifai ne. Mun gane? Kenan hadisan da ke cikin sahihai ne, in aka muka tambaya misali, wani hukunci zaka musu? Hadisan da ke cikin sahihai ne, wani hukunci zaka musu? Asali ka iya ce ingantattu ne, amma an ka bi dalla dalla sai an kai ga me? Sai an kai ga da'ifi. Mun fahimta? Yanzu mutum sai ya tambaye ka, cikin Sahih Bukhari akwai hadisi da'ifi, me zaka ce mishi? A kai dai baki ilimin ka ce za ka yi babu, saboda sanin da kai Al'umma ta karɓi wannan littafin, kuma wannan hadisin ya kai wannan littafin bayan Alƙur'ani yanzu babu hadisi, babu littafi wanda ya haɗa muka hadisai ingantattu kawai Sahih Bukhari. Mun fahimta? To amma an ka bi dalla dalla an samu hadisi, saboda Imam Bukhari ɗan adam ne, ya kuskure kamar da shi a fahimta shi hadisan nan da ifai ne, wai sahihai ne. Sai a samu wani ya zo ya bincika kuma ya samu, an samu cikin malamai Daraqutni ya yi bincike kan hadisan da ke da ifai cikin sahihai ne, ya rubuta littafi akan haka. To kaga ɗan adam ne kai, ka iya kuskure, ka iya daidai. Mun fahimta? Kaga yanzu in mutum ya ce muka qat'an kai tsaye babu hadisi da ifi cikin Sahih Bukhari, baka ciya kai tsaye. Bukhari al'umma ta karɓi wannan littafin, kuma abun a yaba mashi ne, wanda hadisi wajen 800 ya sanya cikin littafin shi wanda ya yarda da ingancinsu, banda wanda ya hardace shi kaɗai, ya ce ya hardace wajen harda kaɗai 8,000, 8,000. Mun fahimta? Harda kaɗai caye ya hardace 6,000, 6,000. Misali in aka ce hadisan gaba ɗaya, ba su nake nihi ba, hadisan da ya yarda da su 8,000, 6,000 wanda ya yarda da su babu abun nan. Amma cikin littafin shi ɗa nawa ya sanya da waɗanda yake ganin cewa wannan ya kamata su wuce. Mun fahimta? To yanzu kaga daga ciki hadisan da malamai ke ce hadisai ne da ifai, kuma Bukhari da kanshi ya raunin hadisin, da kanshi ya ce hadisin da ifi ne, kuma yana cikin littafin shi. Mun gane hadisin da yake cewa yuzkar an Abi Huraira, an faɗa cewa daga Abi Huraira cewa liman idan yayi sallah a inda yake kada ya tashi yana nafila na. Liman idan ya sallah inda yake kada ya tashi yana nafila. Bukhari ya kawo hadisin kuma sai ya ce sai dai magana ba haka take ba. To me yake ni da ba haka take ba? Mun fahimci da abin yake. To yanzu mutum ya ce maka cikin Bukhari babu hadisi da ifi, kuma ya riƙe haka nan cewa in akwai shi ka kawo mu, akwai shi ba ɗaya ma ba biyu ba. Mun fahimta? Amma ba ka cewa hadisan da ke cikin Sahih Bukhari akwai da ifi, saboda an riga an karɓe shi kawai hadisi ne sahihi, saboda kuma shi ma ya samu littafin shi sahihi, sai ka bar shi haka nan. Amma kawai mutum yana son ya yi bincike ko kuma yana son ya tirke kai ya ce dole ka kawo mana hadisi da ifi cikin Sahih Bukhari, akwai shi. Mun fahimta? Amma kowa ko manyan manyan malamai muhaqqiqun suna nuna cewa hadisan Sahih Bukhari sahihai ne kawai, mutlaqan sahihai ne. Mun fahimta? Babu hadisi da ifi, amma ba a cewa jazm kamar yadda Imam Nawawi ya ce, ba a cewa kai tsaye babu hadisi. Mun fahimta? Na'am, wannan shine a taƙaice bayanai game da abin da ya shahi mu'allaqat ma fi sahihain. Ina a duba akwai tambaya sai a tambaya.
Dan lokacin ta'aliqan.
Fa ta'liq nan, fa ta'liqun urif, ta'liqi ake ce ma wannan in ya zo da sai aka hidda isnadin. Farkon wanda ya samu hadisi mu'allaka da mu'allaq shine Imam Daraqutni. Imam Daraqutni shine farkon wanda ya fara samu hadisi a goge isnadin, babu isnadin, kawai malamin littafi kawai buɗe baki ya ce annabi ya ce ko sahabi wana ya ce. Kaga kamar hadisin da Imam Bukhari ke ce zukira an Abi Huraira, an faɗa game da Abi Huraira kan Abu Huraira ya ce liman idan ya sallah inda yake kai tashi ya nafila a nan bisa tafin shi. To kaga Abu Huraira ne Bukhari ke ba da labarin shi, kaga ai bai taɓa haɗuwa da shi. Akwai wajen malami nawa tsakanin shi da Abi Huraira. Mun fahimta? To shine isnadi. Kamar yanzu misali nan Bukhari ne, nan malamin Bukhari kai tsaye Imam Ahmad ne, malamin Imam Ahmad Imam Shafi'i ne haka. To nan kai tsaye Bukhari maimaki ya faɗi malamin shi ko malamin ma duka gaba ɗaya sai goge sai ce kaza. To kaga ya zanto mu'allaq. Mun fahimta? Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.